Allah ne, amma magani sanadi ne, ana bin sanadi ne ko sababi don a samu lafiya, amma ba shi ne abin dogaro ba. Komai kankantan abin da ka sha da nufin Allah ya baka lafiya, Allah zai iya baka lafiya insha Allah. Kamar sana'a ne, duk kankantan sana'anka Allah zai iya azurta ka da ita in ya so. Kai dai ka riƙi sanadi kawai, amma shige ma wannan kana wuce iyaka akwai matsala. A ku duba mana agogo. To ina jin ba za mu bari mu kai daidai inda za mu tashi wa in kana fasidan, sai mu tsaya nan saboda lokaci, kuma naga jan ɗin ya ƙi aiki ko kuma ga zafi, ga kuma mura. Bari mu je abin nan ƙarshen abin nan ɗin sai mu tsaya. Wa kazalika tahrimu sariqa, haka nan haramta sata, wal ghasb da ƙwace, wa aklu amwalin nasi bil batil, da cin dukiyar mutane da banna. Haza haramun bayyin, wannan haramun ne a bayyane, su wannan haramtattu ne a bayyane, babu wani shakku a ciki. Na'am, ci gaba malam.
والمشتبه الذي لا يدرى هل هو حلال أم حرام لتعدد الأدلة فيه، فهذا يتوقف فيه حتى يتبين. هذه هي القاعدة التي وضعها رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهي قاعدة بينة واضحة، وهذا معنى قول المؤلف هنا: إلا ما ظهر فساده.
طيب، mun ja halal a bayyane, haram a bayyane, amma al-mushtabi mai rikitar wannan, allazi la yudra hal huwa halalun am haramun, shi ba a iya ganewa ba wannan haram ne ko halal. Akwai wani da na ji ya yi min zancen aikin shi a banki, ya ce shi a wannan matsayi ya ɗauki aikin shi shubuha, bai san halal ne ba ko haram, saboda ya ji fatawan wasu suka ce to in aka fita aka bar makafarai dukiyarmu ya za su yi da ita, ya za mu yi zuwa hajji, ya za mu yi sauran ibadojinmu da dole sai ta banki, dole ana buƙatar mutanenmu ciki. Da wannan magana ta wasu ya shiga shubuha, sai ya ce ya bashi a matsayin kawai rabi da rabi, shubuha ne, tare da fatawan ba daidai bace, ba daidai bace. Wasu ma sun kora riba, babu riba gaba ɗaya ma, balle ma a tabbatar da shi a banki. Shi kuma yana gani eh akwai, amma dai muna da bukatan dole muna ciki. To kuma yaya ka kalli misalin idan abu ya rikitar da kai, wai halal ne wannan ko haram ne wannan, lita'arudul adilla fihi, saboda dalilai sun bugi juna, wannan dalilin ya kada kanan, waɗancan dalilan su kada kanan misali. Fa hadha yatawaqqafu fihi hatta yatabayyan. Malam Fauzan ya ce kayi tawaqqufi kenan, kada kayi aikin kenan, kar kai sana'a, ka tsaya ka ja gefe har sai abin ya bayyana dama ko hagu. Idan halal ne sai ka dawo ka ci gaba, in haram ne ka daɗa baya. Amma a wannan lokacin da ka shiga shubha, to ka yi tawakkufi, kada ka shiga cikin al'amarin, dole ka yi tawakkufi ka tsaya. Akwai sana'o'i da yawa da ayoyin tambaya ne ke yawo ciki, ka tsaya har sai ya bayyana gare ka kafin ka shiga. Akwai su da yawa in muka tsaya misalai yanzu ba lokaci. Hazihi hiya alqaida, malam ya ce wannan ita ce ka'ida wada'aha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wanda manzon Allah ya shirya mana ita. Wa hiya qa'ida bayyinatun wadihatun, ka'ida ce a bayyane a fili take. Wa hadha ma'ana qawl al-muallif, shine ma'anan faɗin mawallafi huna da ya ce illa ma zahara fasaduhu, ka jira har sai abin da bannan shi ta bayyana sai kai mai hukunci da banna. Amma in ya rikitar da kai, ka yi tawakkufi. Wannan al'amarin dukiya ne, saboda al'amari ne cikin laluran ɗan adam, dole ne ɗan adam sai da al'amarin kuɗi. Kamar yadda ka san rai da mutunci da dukiya, duk waɗannan ana sa su cikin al'amura na wajibin tsare ma ɗan adam. To San me kake rayuwa a kai, me sana'anka, halal ne ko ba halal ba? Na.
Saboda rashin wutan yanzu ake tashi inda zai kasuwa Da suke wannan.
Na. Zafi sosai. Eh, gara mu dakata, mun zo wurin tsayawa insha Allah. Yawa. Insha Allah wannan za mu dakata, sai mu tashi wa qawluhu wa in kana fasidan ya akhudhu min al-fasad mamsakata insha Allah, saboda yanayin ga zafi ga kuma abin nan. Tambaya ce sai a yi a taƙaice. Me kace kai? Na?
Banki tun da shi aiki a cikin shi ya sami dole maka
Eh, tun da aiki a ciki akwai shubuha, mene kace? Ajiyan kuɗi a ciki, idan babu lalurancin kai kuɗi ka ajiye, kada ka kai. Amma in akwai laluran sai ka kai daidai gwargwadon matsalan, gwargwadon aikin. Amma idan ka je ka yi iyakan ƙoƙari ta kowace hanya ka hana riba shiga maka cikin account, cikin hisabin kuɗinka, ka haramta musu riba, ka ce kada ya shiga. Za su ganka kaman wawa, amma kai ne mai hankali, kai ne mai wayan. Kada ka yaudaru, haram haram ne. Ka ce musu kar a sa maka riba a cikin kuɗinka. In sun iya tsarewa ka yi, in ba su iya tsarewa ba yi gaba, ka nemi bankin da za su yarda da wannan. Amma wannan riban, Allah ya gaya mana mai cin riba ranar alkiyama zai tashi kaman wanda aljani ya bige shi. Don haka karkaci ko ta yaya, komai yawan shi karkaci, ka kyautar da shi kuma babu lada. Haka malamai suka ce, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, bai karɓan komai sai mai tsarki. Ina alaikum salam, alaikum salam.
Wani tambaya yake da shi malam, wani kajiya ne faru ɗazun.
La ilaha illallah. Na'am, ya shafi karatunmu?
A bai shafi karatu ba.
A to bari mu bashi daga waje ma tattauna insha Allah, la'akari da yanayi. Wa alaikum assalam.
A yi haƙuri ta
La ilaha illallah.
Amma yana haƙuri da tambayoyin da Allah sai zuwa gobe ko rana ita yau.
To muna iya tsayawa na. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.